Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Bayaninmu na yau za mu yi bayani ne akan falala na azumi na watan Rajab. Annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi azumi kwara ɗaya a cikin watan Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada ne kaman a cikin rayuwanka gabaki ɗaya ka ƙarar da rayuwanka ne gaba ɗaya, da rana kana azumi, da daddare kuma kana ƙiyamar laili. Annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa duk wanda yi azumi kwara ɗaya a cikin watan Rajab, wannan watan kenan da muke ciki, Allah subhanahu wata'ala zai baka lada kaman kayi azumi na tsawon shekara 40. Annabi ya ƙara cewa a cikin wani hadisi ya ce duk wanda ya yi azumi ƙwara ɗaya a cikin watan Rajab, annabi ya ce babu wani halitta, babu wani mutumin da zai iya siffanta, zai iya lissafa haƙiƙanin daraja da martaba da lada da Allah zai baka na wannan azumi na watan Rajab da kai kwara ɗaya, in ji annan Muhammadu. Sannan annabi ya ƙara cewa duk wanda ya yi azumi ƙwara ɗaya a cikin watan Rajab, Allah zai baka ladan kaman kaya azumi na tsawon shekara 1000. Kuma Allah subhanahu wata'ala zai baka lada kaman ka yanta bayi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kaman ka yanta bayi 1000, in ji manzon Allah. Annabi ya ƙara cewa Allah subhanahu wata'ala zai baka lada kaman ka yi sadaka da dinare ɗaya bayan ɗaya, kaman ka yi sadaka da dinare 1000, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada a kowane gashi da ke cikin jikinka, wanda kuwa a kai kawai akwai gashi guda 124,000, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to a kowane gashi Allah zai sa a rubuta maka ladan hasana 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 1000, ladan hasana hasana guda 1000. Allah zai sa a kankare maka zunubanka guda 1000, kuma Allah zai daga darajanka guda 1000, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya ƙara da cewa ya ce duk mutumin da ya yi sadaka a cikin watan Rajab, Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka ladan aikin hajji ɗaya bayan ɗaya, ladan aikin hajji 1000, ladan umara 1000, in ji annan Muhammadu. Kuma duk wanda ya azumi a cikin wannan wata na wannan Rajab mai albarka, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka ladan aikin hajji 1000, shi ma ladan umara 1000. Sannan kuma babban ganima, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi wannan azumi kwara ɗaya fa a cikin wannan wata, Allah zai gina maka gidaje gidaje a cikin gidan aljanna. Allah zai gina maka gidaje guda 1000. A kowane gida akwai sasa sasa guda 1000. A kowane sasa akwai ɗakuna ɗakuna guda 1000. A kowane ɗaki akwai gadaje gadaje guda 1000. A kowane gado akwai katifu katifu guda 1000. A kowane katifa akwai shimfiɗu shimfiɗu guda 1000. A saman kowane gadon nan akwai matasai matasai guda 1000. A kowane matashi akwai hurul ini, tana maka dariya, tana maka murmushi, tana maka fara'a, a matsayin cewa wannan tukwici ne a gare ka daga Allah zuwa ga bawan Allah wanda ya azumin watan Rajab. Allah muna tawassali da matsayin manzo Allah, Allah ka ba mu iko da dama mu samu yi wannan azumi cikin salama saboda arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan watan ta kusan zuwa ƙarshe, amma har yanzu muna da dama da za a yi amfani da wannan dama a yi wannan azumi domin samun ganima da falala da martaba, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin Allah yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, face Allah ne ya ce ka faɗa. Allah ka bar mu da annabi saboda mutuncin manzo Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.